Assalamu alaikum jama'a, barkanku da sake dawowa sabon bidiyo na. Dan baƙi ne ku, sannunku da zuwa, sannan kuma kar ku manta ku danna subscribe, like, sannan kuma da ƙararrawar sanarwa. A bidiyon yau zan nuna muku yanda ake yin smoky eyes, wato eyeshadow baƙi kenan. Don haka ku biyo ni don ganin yanda ake yin wannan kwalliya. Da farko kina buƙatar face wipes don goge fuska in case of wani datti. Zan yi amfani da wannan Lovina baby wipes ɗin na goge fuskarta. Kamar yadda na saba gaya muku, in ku ba baƙi ba ne a channel ɗin nan, kun san duk makeup ɗin da zan yi sai na goge fuska ko da micellar water ko kuma da face wipes. So gashi nan zan yi moisturizing lips ɗinta da lip balm na Mila Organics, sabida bushewa yanzu lokacin sanyi ne ko ba lokacin sanyi ba ne, ana so ki moisturizing ɗin lips ɗin mutum kafin kai makeup yanda ba zai bubbushe ba. Sai hydrating mist, shi ma dai daga Mila Organics, sabida ya ba ma foundation ɗina base, sannan kuma face ɗin ya dinga shining bayan na gama makeup. Ko ba za ki makeup ba, in kika shafa wannan hydrating mist ɗin za ki ga fuskan ki na glowing. So zan ba da shawara ko ba makeup mutum zai yi ba, dinga shafa shi because yana hydrating ɗin skin sosai. Sannan zan je na yi amfani da wannan 24K carat oil ɗin na Kiss Beauty. Zan yi amfani da shi, primer oil ne, na sake moisturizing ɗin fuskanta. Combination skin ne da ita, so wasu sashin na fuskarta yana bushewa sosai, so shi yasa zan saka primer oil. Sannan daga baya na je na yi amfani da moisturizer sabida ina son makeup ɗin ya fito sosai, sannan kuma bana son foundation ɗin ta daddare because lokacin sanyi ne. Gashi nan na ɗau Lux brush ɗina na lemon, ina blending ɗin shi primer oil ɗin a cikin skin ɗinta so that zai yi blending evenly. Za ku ga fuskarta already ta riga ta fara glowing, tana shining. So shi ne amfanin ba ma fuska wannan moist base ɗin, yanda ba za ta foundation ɗinki ba zai kakkarye ba, sannan kuma foundation ɗinki zai daɗe ba tare da ya motsa ko ina ba. So zan yi amfani da moisture potion na MS Metics na hydrate, na sake, sorry, moisturizing ɗin skin ɗinta, especially ƙasan idonta, sabida na avoiding ɗin creasing, wato wannan layi-layin da concealer yake yi. So zan tabbatar cewa ko ina na fuskarta is well moisturized and hydrated, wato duka ya ji kayan skin prep wanda ake amfani da su kafin a yi makeup. In tabbatar na ba wa foundation ɗin nan base sosai. Gashi nan ina blending ɗin shi cikin skin ɗinta yanda ya kamata. Za ku ga already face ɗinta is glowing sosai. So gashi nan ina abin da ake ce ma foundation test. Idan ba ku kalli bidiyo na ba na yanda nake koya wa mutane yanda za su san colour ɗin foundation ɗinsu, za ku ga link ɗin yanzu a sama ya yi popping, sai ku je ku yi clicking in kun gama kallon bidiyo ɗin nan ku kalla don ku ga yanda ake gane foundation shade ɗin mutum. Zan yi amfani da flat kabuki brush ɗina wanda na mai da shi stippling brush na Zayova. Zan yi blending ɗin fuskanta da shi evenly, na tabbatar cewa ko ina ya ji da foundation ɗin. Yana da kyau bayan kin yi blending da brush ki ɗau beauty blender ɗinki ki sake bi sabida foundation ɗin ta kwanta sosai yanda ya kamata. Za ku ga skin prep ɗin da na yana fitowa ta cikin foundation ɗin. Za ku dinga ganin ƙyallin skin prep ɗin yana fitowa ta cikin foundation ɗin. To irin wannan base ɗin ake so ki ba ma makeup ɗinki lokacin sanyi so that ba zai wannan ba, ba zai dinga breaking ba ko kuma ya samu irin freckles ɗin nan na sanyi. To ga concealer na na Divine Gold, zan yi amfani da shi ne highlighting ɗin highlight areas ɗinta. Za ku ga wanda na yi amfani da shi a outer corner da sauran ragowar inda na yi highlight ɗin yana it's one shade lighter, sannan da foundation ɗinta one shade lighter than her foundation, sai kuma two shade lighter than foundation ɗinta, shi kuma zan ɗauka in sa a inner corner ɗinta. Za ku ga shi ya fi haske. Shi ake ce ma one shade lighter da two shade lighter. So ga shi nan ina bi da beauty blender ina blending. In kina so za ki iya using blending brush ki blending, duk wanda ya fi miki daɗin amfani za ki amfani da shi. Beauty blender ɗita ta Vicabel ce, tana da kyau sosai. I will advise mutum ya siya. So.
So bayan na gama blending, zan yi amfani da small powder brush ɗina na lemon na yi setting ɗin ƙasan idonta da compact powder. Compact powder ita ce ta wanda muka saba shafawa ta yau da kullum, ba mai gari ba, ba mai kaman setting powder ba, wanda kaman take cikin palette, ita ake ce ma compact powder. Abin da yasa ake amfani da compact powder gurin setting sabida a rage laifin creasing. Sannan ki je ki amfani da setting powder ɗinki ki setting ɗin raguwan guraren. Tunda ba bridal makeup nake yi ba, I will just set ƙasan idonta da compact powder, in ya so raguwan gurin sai na setting ɗin shi da setting powder. Na Sasha nake amfani da, ga ta nan. Foundation na yi amfani da Bicham Ageless da kuma AOA. Zan rubuta a description so da za ku iya duba ku ga abin da na yi amfani da shi. So na yi amfani da setting powder na rage make maiƙon fuskanta, like maiƙon foundation ɗin. Amma still kun gani bayan na yi setting duka fuskanta da setting powder, na je na bi shi da face powder, still za ku ga wannan skin prep ɗin ƙyallin yana popping ta cikin skin ɗinta. So gashi nan zan yi amfani da wannan eyeshadow palette ɗin, ni ban ma riƙe sunan shi ba, amma dai I will write it in the description ku gani. Da eyeshadow puff brush ɗina na lemon ina blending, ina forming ɗin abin da ake ce ma transition. Transition color ana sa shi ne a farko kafin a saka crease color. Yana fitar da wato ainihin shape ɗin ido, kamar like contouring ne na fuska da ake yi. So zai fitar da shape ɗin ido, sannan kuma zai yi defining ɗin crease color ɗin, zai sa crease color ɗinki ya popping sosai. So shi ne amfanin yin transition. Kuma transition da dark colors ake yi, ba wai da wannan ba, light colors. Sannan ba a amfani da shi ma eyeshadow mai ƙyalli a yi transition da shi, sai dai a amfani da matte, wato busasshen eyeshadow kenan. So gashi nan zan yi baking inner corner ɗin idonta da outer corner ɗin idonta kaɗai, sabida me? Sabida eyeshadow fallout, kar ya faɗo ya ɓata min aiki. Sannan zan yi amfani da gel liner da nake yawan amfani da shi a matsayin kwalli, sannan nake lining ɗin saman ido, na shafa mata a saman idonta a matsayin base maimakon concealer da aka saba shafawa, sorry, ya gudu. Aka saba shafawa na yau da gobe idan za a sa wani colour ɗin eyeshadow ɗin da ba baƙi ba. Because in kika sa concealer, in za ki smoky eyes, zai yi creasing ya daddare before ki je ko ina. So shi yasa ba a amfani da concealer ko eyeshadow gurin yin smoky eyes, an fi amfani da gel liner. In kika amfani da gel liner ki, sai ki saka puff eyeshadow brush ɗinki ki blending ɗin shi evenly. Sannan sai ki amfani da baƙin eyeshadow ki bi shi ki ɗora a kai. Kun gani, na gaya muku gel liner na yana zuwa da eyeshadow, so zan yi amfani da eyeshadow ɗin jikin wannan gel liner na, ana kiranta dai brow powder. Za ki iya zana gira da ita, but tunda ba a zana baƙar gira yanzu, da brown ake zanawa, so zan yi amfani da shi a matsayin eyeshadow na setting ɗin wannan gel liner ɗin. Sannan ne blending ɗin shi evenly, ba a son ya dinga ba da harsh line ko kuma a ga ya nuna layin da ya raba shi crease color ɗin da kuma transition. Zan yi amfani da same gel liner na Kiss Beauty ne lining ɗin cikin idonta, waterline kenan, sannan da saman idonta a matsayin liner. So zan yi amfani da small powder brush ɗina ne dusting off excess powder da na yi baking da shi a ƙasan idonta in case of eyeshadow fallout. Amma ma eyeshadow ma bai ma wani faɗo ba balle a goge, but za ki rage baking ɗin da kika yi, za ki goge baking ɗin da kika yi. So na yi amfani da Blossom wannan loose highlighter, sorry, loose bronzer, ga ta nan mai ƙyalli, ta gari ne amfani da ita, ba ta compact ba, ta Kiss Beauty, sorry, ta Blossom. So sai na yi amfani da Davis eye pencil ɗina nake outlining bakinta sabida ya bani shape ɗin da nake so, in na zo sa jan baki ba zai karkace ba, ko kuma ya bani shape ɗin da yake irregular, wato ba ainihin size da shape ɗin bakinta ba. So shine amfanin lining. Zan ba da shawara idan zaki sa jan baki, ki fara yin lip outline, zai yi guiding ɗinki gurin shafa jan bakin. In kika zo sawa ba zai nuna bakin ya karkace ba ko wani abu. Sannan in kika yi lining yana ƙara ma jan bakin kyau, yana ƙara sawa ya fito, kamar like yana ƙara yin defining ɗin lips ɗin mutum.
So wannan jambakin ka, I don't know, kaman Zaron ne, kaman MAC, na manta. But in na duba zan saka sunayen a description box. Sai Kiss Beauty setting spray da Vicabel beauty blender na fesa na jiƙa nake blending duka fuskanta da shi. Gashi nan ina blending. So ga loose bronzer ɗin nan ina amfani da ita, ina sawa a tip ɗin hancinta da bridge of hancinta. So ga shi nan ina sawa a cheekbone ɗinta sabida ya fito. Kun ga yanda highlighter nan take, sorry, bronzer. Kun ga yanda take popping sosai, like kayan Blossom suna da kyau sosai. Like this is not an advert, ba talla nake musu ba, but gaskiya kayan su yana da kyau sosai. Nigerian brand ne, amma kuma kayan su gaskiya yana da kyau. I think su ne best kaya Nigerian brand da nake so. Daga su sai Hagar and Esther, sai Yanga Beauty. Kayan su suna da kyau sosai da sosai. So da na realizing cewa akwai ɗan maiƙo a ƙasan giranta, sai na ɗau compact powder na ƙara setting ɗin ƙasan idonta da shi.
To yanzu ne muka zo ƙarshen wannan bidiyo. Kada ku manta ku danna min subscribe, ƙararrawar sanarwa da like, sannan ku gaya min abubuwan da kuke son koya a channel ɗin nan a comment section. Mu haɗu a bidiyo na gaba.